إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Litinin, yau 25 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1441, wanda kuma yake daidai da 18 ga watan biyar shekarar miladiya ta 2020. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muke cikin tafsirin Suratul Anbiya, wannan shine majalisinmu na 13 a tafsirin wannan wata mai albarka, da mun kwana akan aya ta nawa ne, Malam Abdurrahman? Aya ta 35, wanda ba mu kammala tafsirin ta ba, za mu dawo kanta kafin mu shiga ta gabanta. Bismillah, Malam Abdurrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت، ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai mai ɗanɗanar mutuwa ne. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, kuma muna jarraba ku da fitinar sharri da ta alheri. Wa ilaina turja'un, kuma zuwa gare mu ne ake mayar da ku. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa mana cewa mutuwa rigar kowa ce, kowa sai ya sata. Saboda haka abin da kafirai suke faɗa na cewa suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama fatan mutuwa, maganar banza suke yi, tunda daman can ko ba su faɗa ba ai zai mutu, kuma in ya mutu su ba dawwama za su yi ba. Afa in mitta fahumul khalidun, ai su ma ba dawwama za su yi ba. Allah ya gaya musu cewa kowa ma haka zai mutu. Saboda haka ba wata magana ce, ba wani fata ne da suka yi wanda yake da wani mahalli ba. Sannan sai Allah subhanahu wataala ya faɗi hikimar samar da mutum a bayan ƙasa a wannan duniya, cewa Allah subhanahu wataala ya yi haka ne domin ya yi jarraba, kuma yana jarraba ɗan adam da abubuwa guda biyu, da abubuwan da suka danganci alkhairi da waɗanda suka danganci sharri. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, muna jarrabar ku mutane bisharri da sharri, wato musibu da tsanani da za a shiga ciki, da yunwa da bala'i da yaƙe-yaƙe. Wani lokaci kuma mu jarrabe ku da alkhairi, wanda ya shafi ni'ima da kwanciyar hankali da walwala da nutsuwar zuciya da nutsuwar rayuwa. Ubangiji yana iya yi muku wannan, kuma dukkan wannan jarraba ce daga Allah subhanahu wata'ala, domin Allah ya ga cewa za ku gode masa ko kuma za ku butulce masa. Idan ya ba ku za ku gode masa, idan ya hana ku za ku butulce masa. Idan ya jarrabe ku da wani bala'i ko wani tsanani ko wata musiba, shin za ku yi haƙuri ku dangana ku mai da al'amarinku gare shi? Hakanan idan ya jarrabe ku da ni'ima da walwala da samu da wadata, shin za ku gode masa? Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Mun jarrabe su bil hasanati, al hasanat su ne wato ni'imomi, was sayyiati su ne wato tsanani, la'allahum yarji'un, ko sa koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Sa'udatus Sabirin yana da maganganu da ya akan wannan aya da kuma wasu ayoyi a cikin Alkur'ani da suke da kama da ita. Yayi magana a gurare guda biyu a cikin littafin Sa'udatus Sabirin.
A shafi na 295 zuwa 296. Akwai kuma wadda ya yi a shafi na 311 zuwa 312. Za mu ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan maganganu mu karanta, mu ji abin da Malam Ibn Qayyim yake faɗa dangane da wannan aya da kuma wasu ayoyi da suka dangance ta. Malam yake cewa wallahu subhanahu kama huwa khaliqul khalqi fa huwa khaliqun ma bihi ghinahum wa faqruhum. Allah kamar yadda ya halicci halittu, shine kuma ya halicci abin da yake wadata gare su ko kuma abin da yake talauci. Fa khalaqal ghina wal faqra liyabtaliya bihima ibada. Allah ya halicci wadata, ya halicci talauci dan ya jarrabi bayinsa da su, ayyuhum ahsanu amala, wane ne zai kyautata aikinsa. Wa ja'alahuma sababan lit-ta'ati wal ma'siyah wath-thawabi wal iqab. Allah ya sanya wadata da talauci su zanto sababi ne na ko abi Allah ko a saba wa Allah, ko a samu lada da sakamako mai kyau, ko kuma a haɗu da uƙubar Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Yace qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yarda, yace wa nabluhum bisharri wal khairi, yace bisharri ay bishiddati war rakha'i was sihhati was saqam wal ghina wal faqr wal halal wal haram wa kulluha bala. Abdullahi dan Abbas yace ma'anar wannan ayar wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, muna jarraba ku da fitinar sharri da fitinar alkhairi, yace ana nufin Allah yana jarrabar mu da tsanani, yana jarrabar mu da wadata da yalwa, kamar yadda yake jarrabar mu da ba mu lafiya kuma ya jarrabe mu da cututtuka, ya jarrabe mu da wadata, ya jarrabe mu da talauci, ya jarrabe mu da halal wato cin halal da neman halal, ya jarrabe mu da haram wato cin haram da neman haram. Yace wa kulluha bala, duk wannan jarraba ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Haka nan Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam shi ma abin da yake faɗa kenan, yace nabluukum bima tuhibbuna wa ma takrahun, muna jarraba ku da abin da kuke so shine bil khairi din, sannan muna jarraba ku da abin da ba kwa so shine bil sharri din. Linanzura kaifa sabrukum wa shukrukum fima tuhibbuna wa takrahun, dan mu ga ya za ku yi haƙuri ko kuma ya za ku yi godiya game da abin da kuke so ko kuma abin da kuke ki. Idan an ba ku abin da kuke so, yaya za ku gode wa Allah? Idan an jarrabe ku da abin da ba kwa so kuke ki, yaya za ku yi haƙuri ku dangana ku mai da al'amarinku ga Allah, ku yi imani da ƙaddararsa? Hakanan ya ce Alkalbi yana cewa bisharri ay bil faqri wal bala, Allah zai jarrabe mutane da sharri wato da talauci da bala'i. Hakanan wal khairi bil mali wal walad, ya jarrabe su da dukiya da 'ya'ya. Mala Ibn al-Qayyim ya ci gaba da cewa fa akhbara subhanahu anna al-ghina wal faqra matiyata al-ibtila'i wal imtihan. A wannan aya Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da labarin cewa da samu wato wadata da talauci wasu hanyoyi ne guda biyu da Allah yake jarrabar bayansa da su, kamar yadda Allah yake cewa fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Kalla. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa shi dai dan adam idan ubangijinsa ya jarrabe shi, ya karrama shi, ya ni'imta shi, sai ya riƙa wato kafafa, yana nuna isa, yana cewa Ubangiji na ya karrama ni. Hakanan idan ya jarrabe shi ya kuntata masa arzikinsa, sai ya riƙa cewa rabbi ahanan, Ubangiji na ya wulaƙanta ni. Allah ce kalla, fafau, ba haka ne ba. Mala ya ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da labarin cewa zai jarrabi bawansa ta hanyar ya karrama shi, ya ni'imta shi, ya yalwata masa arzikinsa, kamar yadda zai jarrabe shi ta hanyar ya kuntata masa arzikinsa, ya taƙaita masa shi. Wa inna kilaihi mabtila'un minhu wa imtihan, duka abubuwan guda biyu, ko dai karrama ɗan adam da yalwata masa abin da yake samu da faɗaɗa masa arzikinsa, ko kuma ƙuntata masa arzikinsa da ainihin taƙaita masa shi, dukkan waɗannan abubuwa guda biyu Jarraba ce ta Ubangiji. Allah ce thumma ankara subhanahu ala man za'ama anna al-basta ar-rizqi wa tawsi'atahu ikramu min Allah li 'abdihi. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya musunta wa wanda yake ganin cewa shimfiɗa arziki ko yalwata arziki wata karramawa ce ba Allah ya yi wa bawansa, ko kuma kuntata arziki da takaita arziki wani wulakanci ne Allah yake wa bawansa. Allah ya musunta wa mai irin wannan zato, wannan mummunan zaton nashi. Allah ce kalla, wa ana laysa al-amru kama yaqulu al-insan, ba haka yadda dan adam yake faɗa al'amarin yake ba. Bal qad ibtala bi ni'matihi wa an bal qad abtali bi ni'mati wa an'amu bi bala'i. Zan iya jarrabar mutum da ni'imata, zan iya jarrabar sa da ni'imata, in bashi abin da yake ni'ima ne amma jarrabawa ce nake masa. Sannan kuma zan iya ni'imta shi, wannan ita ma jarraba ce. Shi yasa Allah duka ya kirawo su jarraba. Amma idza wa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu, ya kuma cewa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu idza wa amma idza mabtalahu rabbuhu fa qadara alayhi rizqa. Duk Ubangiji ya kirawo samu da rashi, yalwatawa da kuntatawa, Ubangiji duk ya kirawo su jarraba. Malam ya ci gaba da cewa idza ta'ammalta alfaz al-aya wajadta hadha al-ma'na yaluhu ala safahatiha zahiran lil muta'ammil. Idan har ka lura da wannan aya, matuƙar lura, zaka ga cewa wannan ma'ana, wato wannan fassara da yayi, tana bayyana qarara akan shafukan wannan aya ga dukkan wani wanda ya tsaya tsayayi tunani. Sannan ya kuma kawo wata ayar da take da kama da wannan, wadda ita ma Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi jarrabarsa ga ɗan adam. To huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima atakum. Allah ce shine ya sanya ku mamaya a bayan ƙasa, wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat, ya ɗaukaka wasunku akan wasu da darajoji, liyabluwakum fima atakum, dan ya jarrabe ku akan abin da ya baku. Hakanan a wani guri Allah subhanahu wata'ala ya ce cikin suratul kahfi inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Allah ce mun sanya abin da yake bayan ƙasa ya zanto ado gare ta, linabluwahum, dan mu jarrabi mutane, mu jarrabi halittunmu, ayyuhum ahsanu amala, wane ne zai fi kyautata aikinsa. Mala ya ce fa akhbara subhanahu annahu zayyana al-ardha bima 'alayha. Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari a wannan aya cikin suratul kahfi cewa ya ƙawata ƙasa da abin da yake kanta, min almali wa ghairihi, na dukiya da makamantanta, dan mai lilibtila'i wal imtihan, dan yayi jarraba. Kama akhbara annahu khalaqa al-mauta wal hayata lidhalika, kamar yadda Allah ya ba da labarin cewa shi ya halicci rayuwa da mutuwa dan jarraba. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wanda ya halicci mutuwa da rayuwa dan ya jarrabe ku wane ne zai fi kyautata aikin sa. Mala ya ce wa khalaqa as-samawati wal arda li hadha al-ibtila'i adan, halitta sama da ƙasa da Allah ya duk yayi su ne dan yayi wannan jarrabawa ga dan adam. Mala ya ce fa hadhihi thalathatu mawadi', waɗannan su ne gurare guda uku a Alƙur'ani. Gurare guda uku a Alƙur'ani. Wannan na farko shine wannan ayar da muka karanta, wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Ta biyu, huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima atakum. Sannan inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Ce waɗannan abu gurare guda uku a Alƙur'ani, a cikin su duka Allah subhanahu wataala yana ba da labarin cewa ya halicci al'alam as-sufli wal-ulwi was-sufli wa ma bainahuma, ya halicci duniya abin ta sama da ta ƙasa da abin da ke tsakaninsu, wa ajal al'alam, ya sanya wa wannan duniya lokaci ajalinta, ya sanya wa waɗanda suke cikinta ajalinsu, wa asbaba ma'aishihim, ya sanya musu hanyoyin rayuwarsu, allati ja'alaha zinatan lil ard, hanyoyin rayuwarsu wanda ya sanya su zanto kawace ga bayan a bayan ƙasa, kamar min az-zahabi wal fiddati wal masakini wal malabisi wal marakibi, wanda Allah subhanahu wataala ya sanya a bayan ƙasa wanda zai zanto kamar ado a kanta, kamar zinari da azurfa Da wuraren zama, gidajen zama, da kayan sawa, da ababen hawa, wazzuru' wathimari wal hayawan, da shuke-shuke da 'ya'yan itatuwa da dabbobi, wan nisa'i wal banin, da mata da 'ya'ya, wa ghairi zalika, da sauransu. Kullu zalika khalaqahu lil ibtila'i wal imtihan. Duk waɗannan halittu Ubangiji yayi su ne dan jarrabawa, dan ya jarraba ɗan adam ya ga wane ne zai fi kyautata aikinsa, wane ne idan Allah ya ni'imta sa zai gode wa Allah ta hanyar yi masa da'a, ta hanyar bauta masa, ta hanyar karɓar umarninsa, wane ne kuma idan Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe shi zai yi haƙuri ya dangana, wane ne kuma idan an ni'imta shi zai yi wa Allah butulci, ko in an jarrabe shi zai kafirce wa Allah subhanahu wata'ala, ya ƙi imani da karɓar ƙaddarar Ubangiji subhanahu wata'ala. Duk wanda Allah ya yi wannan liyakhtabira khalqahu ayyuhum atwa'u lahu wa arda fa huwa al-ahsanu amalan. Waye zai fi wa Allah biyayya, waye zai fi yarda da kaddara ko da kasan da Ubangiji ya yanka ya bashi, wanda shine zai zamo ahsanu amalan, yafi kowa kyautata aikinsa. To wannan magana ta Ibn Qayyim tana dunkule mana cewa duka rayuwar duniya gaba ɗaya da duk abin da yake cikinta, mai daɗi ko marar daɗi, samu ko rashi, wadata ko talauci, duk wani hali da ɗan adam yake rayuwa a cikinsa wanda baya wuce daman waɗannan abubuwa, ko yana cikin ni'imar da zai wa Allah godiya, ko kuma yana cikin wani bala'i da zai haƙure dangane koma ga Allah subhanahu wataala. Duka wannan jarrabawa ce. Saboda kaga ashe gaba ɗaya rayuwar kamar da Allah ya dunkule ce al-maut wal hayat, gaba ɗaya da rayuwar mutuwa da rayuwa duka Ubangiji ya sanya su jarraba ce. Ibn Rajab al-Hanbali a cikin littafinsa Ikhtiyar al-Aula sharh Ikhtisam al-Mala'i al-A'la, a ciki yayi magana mai kama da wannan magana malaminsa Ibn al-Qayyim. Yake cewa dangane da wannan aya, wa qala Allahu azza wa jalla wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna. Kuma muna jarraba ku da alkhairi, muna jarraba ku da fitinar alkhairi da ta sharri. Yace faja'ala kullama yusibu al-insan min sharrin aw khairin fitna. Allah ya sanya dukkan wani abin da yake samun ɗan adam, duk wani abu da zai samu ɗan adam na alkhairi ne ko zai same shi da sharri ne, Allah ya sanya shi ya zanto fitna, jarraba, yani annahu mihna yamtahinu biha, wato jarraba ce da Allah yake jarraba shi da ita. Fa in usiba bi khairin imtuhina bihi, fa in usiba bi khairin imtuhina bihi shukru. In an same shi da alkhairi, wato in alkhairi ne ya same shi, Allah yana masa wannan ne don ya jarraba godiyarsa. Wa in usiba bi sharrin imtuhina bihi sabru. Idan kuma sharri Allah subhanahu wataala ya same shi da shi, to yana yin wannan ne don ya jarraba haƙurinsa. Wa fitnatu sarra, anan Ibn Rajab sai yake bada, wato yake auna tsakanin fitina ta alkhairi da fitina ta sharri, wacce ce tafi tsanani, wacce ce aka fi faɗuwa a ciki, wacce ce dan adam ya fi faɗuwa. Jarrabawa ce duka, jarrabawa da alkhairi ko jarrabawa da sharri. To a ina dan adam ya fi saurin faɗuwa, wacce jarrabawa ce tafi tsanani? Shine yake cewa wa fitnatu sarra'i ashaddu min fitnati dharra. Wato fitina ta ni'ima, ta abin faranta rai, ta fi tsanani, ta fi wahala, ta fi wahalar a cinye ta fiye da fitinar da ta shafi wahala. Ibn al-Qayyim yana da wata magana da yayi a cikin Iddatus Sabirin a ɗayan gurin kwatankwacin wannan, inda yake cewa falibtila'u minan ni'am, yake cewa wa hadha al-ibtila inma huwa ibtila'u sabr al-ibadi wa shukrihim fil khairi wad dharra, fil khairi wash shar. Wannan jarraba da Allah yake wa mutane, yana jarraba ya ga haƙurin bayansa ko ya ga kuma godiyar bayansa ta hanyar ba su alkhairi dan su gode, ko kuma ya jarrabe su da wani abu da sharri dan su yi haƙuri. Wasarra'i wad-dharra, ko ya jarrabe su da abin faranta rai dan ya ga yadda za su gode masa, ko kuma ya jarrabe su da wata cuta ko wata damuwa dan ya ga yadda za su yi haƙuri. Falibtila'u minan ni'ami min al-ghina wal-'afiyati wal-jahi wal-qudrati a'zamu libtila'i. Yake cewa jarrabar Allah subhanahu wataala ya jarraba mutum da ni'ima, da ni'imomi kamar wadata ko lafiya ko wata daraja, alfarma, ko wani ƙarfi da zai bashi, sarauta ko wani iko, ce to wannan yafi tsanani, Ya fi tsanani a cikin duk jarabawa guda biyu. Wasabru ala ta'atillahi ashaqqu sabrai. Hakanan haƙuri akan ayi wa Allah biyayya ya fi tsanani akan haƙuri akan saban Allah. Akwai saban Allah da mutum daman bai kawo a ransa ba ma bare ya tunanin yi. Akwai wani abin da yake saban Allah ne mutum shi kansa bai yi masa ba, saka ba ma zai yi ba. Amma abin da yake da'a ga Ubangiji subhanahu wataala, ce yi kaza biyayya ne ga Allah, to anan ne shedan yafi cin, wato yafi ribatar dan adam, kuma dan adam yafi faɗuwa anan. Ce kamar yadda sahabbai suka ce ubtulina bid-darra'i fasabarna ubtulina bis-sarra'i falam nasbir. An jarrabe mu da wahalhalu, mun yi haƙuri, amma an jarrabe mu da ainihin farin ciki da abin da yake faranta rai mun kasa haƙuri. To wannan magana ta Ibn Qayyim irin ta ce almajirinsa Ibn Rajab yake faɗa anan, yake cewa wa fitnatu sarra'i ashaddu min fitnati dharra. Wato a jarrabi mutum ta hanyar bashi wata ni'ima, ta hanyar bashi wani abin farin ciki, ta fi tsanani sama da a jarrabe shi ta hanyar bashi wani abin da yake ta hanyar jarraba shi da wani abu na cutarwa. Galibi an fi faɗuwa akan abin da yake ni'ima ne. Abdurrahman ibn Auf yake cewa, Abdurrahman ibn Auf radiyallahu ta'ala anhu yana cewa bulina bi fitnati ad-dharra'i fasabarna wa bulina bi fitnati as-sarra'i falam nasbir. An jarrabe mu da fitina ta wahala, amma mun haƙuri. An sai da sahabbai suka yi haƙuri lokacin da suke cikin matsatsi, suke cikin damuwa, kafirai suka tsangwame suka sako su a gaba, sun yi haƙuri. Amma lokacin da duniya ta fara samuwa, abubuwa suka fara sauƙi, to a lokacin kuma fitintunu suka fara shigo musu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mal faqru akhsha alaikum, ba ina ji muku tsoron talauci bane, walakin akhsha alaikum an tubsata lakum ad-dunya fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakatkum, walakin akhsha an tubsata lakum ad-dunya kama busitat lil ladina min qablikum. Ina jin tsoron a yalwata muku duniya, a faɗaɗa muku sha'anin samun alkhairan duniya, ku shiga gasa a tsakaninku wajen samun wani abu na duniya kamar yadda aka yi ma waɗanda suka gabace ku. Ku shiga gasa ta halaka ku kamar yadda ta halaka su. Saboda wannan shine abin da Abdurrahman ibn Auf anan yake faɗa, bulina bi fitnati dharra fasabarna wa bulina bi fitnati sarra falam nasbir. An jarrabe mu da fitina ta wahala, mun yi haƙuri, mun cinye wannan jarrabawar, amma da aka zo fitina ta samu, ta yalwa, ta wadata, to anan ne kuma muka kasa haƙuri. Wannan Tirmizi a cikin Aljami ya ruwaito wannan magana ta Abdurrahman ibn Auf kuma ya hassana ta. Ya ci gaba da cewa wasu daga cikin magabata suna cewa fitnatu dharra yasbiru alaiha albarru wal fajir wala yasbiru ala fitnati sarra illa siddiq. Wato fitinar wahala da mutumin kirki da wanda ba na kirki ba sukan iya haƙuri, sukan iya jurewa, amma fitinar yalwa da samu ba kowa yake haye ta ba sai siddiqi, wato sai wanda ya kai matuƙa ga gaskata alkawarin Allah subhanahu wata'ala, duniya ba ta ruɗe shi ba. Saka sau da yawa za ka ga mutum yana cikin kunci, za ka same shi mai lizimtar bautar Allah ne, mai lizimtar masallaci, mai lizimtar karatun alkur'ani, mai sada zumunci, mai halartar karatuttuka da darussuka, mai mu'amala da mutane mu'amala mai kyau. Za ka same shi a haka a lokacin da ba ya da shi. Amma da zarar kuma duniya ta fara buɗe masa, ya fara samu, to shikenan sai kaga ya fara janye jikinsa daga waɗannan abubuwa. Kaga ya daina shiga cikin jama'a, an daina ganin shi a guraren da ake ibada, kaga an daina ganin shi a guraren sada zumunci, kaga baya kula mutane kamar yadda ya saba kula su, kaga baya musakan musu fuska kamar yadda saka sakan musu fuska, ya canza abokai da wasu abokan daban, yana ganin waɗancan da da yake hulɗa da su yanzu ya wuce wannan ajin. Saboda haka yanzu wasu yake bukata waɗanda suke daidai da shi, ba zai yi ƙasa da kansa ba, ya kankantar da kansa ya zama ƙaramin mutum. Wanda da kuma shi ne a wannan matakin kuma mutane suna yaba masa yadda yake rayuwa. To amma yanzu da Allah subhanahu wataala ya buɗa masa, to shikenan Sai ya fara kafafa, ya riƙa jin cewa shi yanzu ya wuce matsayin da ake ganin shi a da yanzu. To wannan shine rashin haƙurin wanda da dama abinda suke abin nan suke fadawa a cikin sa kenan. Shi yasa fitinar samu tafi tsanani akan fitinar rashi. Fitinar rashi wannan mutum ya nema bai samu ba, dole zai haƙura, kuma za ka same shi mai tawalu'u, mai kaskantar da kai, mai ibada. Amma da zarar kuma duniyar ta fara buɗe masa, shikenan sai ta ruɗe shi. Shi yasa Allah ke kira mata'ul ghurur. To jin daɗi ne mai ruɗi, yanzu nan sai ya ruɗi mutum. To shine anan suke cewa ta fitinar as-sarra la yasbiru alaiha illa as-siddiq. Ba kowa yake cin wannan jarabawa ba sai mutumin da ya kai matuƙa ga gaskata Ubangiji subhanahu wataala. Ibn Rajab ya ci gaba da cewa walamma ibtuliya al-Imam Ahmad bi fitnati adh-dharra sabara wa lam yajza. Lokacin da aka fitine shi da fitina ta cutarwa, a lokacin da aka sako shi gaba, aka nemi sai ya kudirce wata mummunar aqida ta al-khalqul Qur'an, ce al-Qur'ani makhluq, halitta ne, ba maganar Allah ba, ba sifar Allah ba. Aka nemi sai ya yarda da wannan, aka kama shi, aka daure shi, aka riƙa masa tahqiq, wato aka riƙa bincikensa, aka riƙa masa bulala a lokacin sarakuna daban-daban, tun daga lokacin Ma'mun, Mu'tasim billah, Al-Wathiq billah, har zuwa lokacin da Allah ya kawo masa faraji. To duk yayi haƙuri, duk ya jure, abinda ake buƙata a samu a wajensa ba a samu ba. Imam Ahmad yake cewa wannan jarraba da Allah ya mun kanat ziyadatan fi imani, sai zanto ta ƙara min imani, ta ƙara min ƙarfin imani da ƙara riƙe wato aƙida ta gangan ba tare da na yi sakaci na yi wasa da ita ba. Falamma ibtuliya bi fitnati sarra, amma lokacin da abubuwa suka kwaranye, Allah subhanahu wataala ya kawo wata gwamnatin wacce take girmama masu sunna, ita ce gwamnatin Almutawakkil billah. Lokacin da Alwasiq ya rasu, aka naɗa Almutawakkil, ya zanto yanzu shine kan kara abin nan, aka saki su Imam Ahmad da waɗanda ake tsare da su, ya kuma dawo wa da dukkan wani ahlus sunna a lokacin martabarsa, ya dawo aka ci gaba da girmama Imam Ahmad. To wannan kuma matsayi da ya zo ya riƙa samu na girmamawa, aka riƙa yi masa aika iri-iri daga fada, to sai ta tsorata shi, sai ta tsorata shi, sai ya zanto yana roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗauransa kada ta zama masa fitina a addininsa. Shine yake cewa jaza'a wa tamanna al-maut sabahan wa masa'a. Hankalinsa ya tashi, ya riƙa fatan ina ma ya mutu, ko yanzu ko an juma. Wa khashi an yakuna naqsan fi dini, yaji tsoron kada wannan ya zanto wata tawaya ce a addininsa. Wato yana kamar yanzu duniya ta nufo shi gadan-gadan, yana ƙoƙarin kuma ta murkushe shi, bayan gashi ya iya riƙe imaninsa lokacin da yake cikin jarraba. To shine Malam Ibn Rajab ya ci gaba da cewa thumma innal mu'min la budda an yuftana fi shay'in min al-fitan al-mu'lima ash-shaqqa. Dan adam mumini dole ne sai ya gamu da wata jarraba, ya gamu da wata fitina wacce take da radadi kuma take da wahala. Liyamtahana imanu, dan a jarrabi imaninsa, kamar yadda Allah yake cewa ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah subhanahu wata'ala yace ahasiban nas, yanzu mutane suna tsammanin an yutraku, a ƙyale su kawai haka kawai, an yaqulu amanna, dan kawai sun ce mun yi imani, wa hum la yuftanuna, ba za a jarrabe su ba, ba za a jarraba su ba. Laqad fatanna alladhina min wa laqad fatanna alladhina min qablihim, to haqiqa mun jarrabu waɗanda suka gabace su. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, tabbas sai Allah ya san waɗanda suke masu gaskiya a fadar su amanna. Kuma wala ya'lamanna al-kadhibin, sai ya bayyana waɗanda suke wato waɗanda suke makaryata a cewar su sun yi imani. To dole ne duk mumini ya gamu da wani abu na jarraba ko ya yake a rayuwarsa. Walakin Allah yultifu bi ibadihi almu'minin, Sai dai Allah subhanahu wataala yana tausasa wa bayinsa mu'minai fi hadhihi alfitan, a cikin irin waɗannan fitintunu, wa yusabbiruhum alaiha wa yuthibuhum fiha, ya sai haƙurƙurtar da su kuma ya ba su lada akan haƙurin da suka yi. Wala yulqihim fi fitnatin muhlika mudilla tadhhabu bidinihim. Allah ba zai jefa su cikin wata fitina wacce ke mai halakarwa, wacce za ta batar da su, tafiyar musu da addinin su ba. Bal tamurru alaihim alfitan wa hum minha fi afiya. Za duk za a gama guguwar fitinar gaba ɗaya, za ta zo ta wuce, suna nan cikin ƙoshin lafiyarsu ta fuskar addininsu. Sannan malam ya ci gaba da cewa wal fitanu sigaru allati yubtala biha almar'u fi ahlihi, ƙananan fitintunu wanda Allah yake jarrabar bawa da su a cikin iyalansa, ko a dukiyarsa, ko a 'ya'yansa, ko a makocinsa, wato 'yan fitintunu wanda suka shafi fitinar iyali, ko Allah jarrabu mutum da wata mata mara biyayya za ta caza masa kai kullum, ko kuma Allah ya jarrabe shi da wani kangararren ɗa cikin 'ya'yansa wanda su zanto baya masa biyayya, yana wahala da shi, ko ya jarrabe shi a dukiyarsa, a yi masa 419, a cuce shi, a damfare shi, ko ya wata asara wacce ke gagaruma, ko Allah ya jarabe shi da wani mugun makoci wanda zai riƙa cutar da shi, riƙa takura masa ba dare ba rana. To duk waɗannan fitintunu ƙananan fitintunu ne, kuma tukaffiru hatta'at, da'a da mutum zai yi za zama masa kafara. Kaffiru hatta'atu min as-salati was-siyami was-sadaqa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Hudhaifa radiyallahu ta'ala anhu wanda Imam Muslim ya rawaito. Amma al-fitanul mudilla, amma fitinar da take batar da mutum, ta lalata masa addininsa, ta raba shi da addininsa, allati yukhsha minha fasadud din, fitinar da ake jin tsoron ta lalata wa mutum addininsa, fa hiya allati yusta'adhu minha, wannan fitinar ita ce ake neman tsari daga gare ta. Wa yus'alu al-maut qablaha, tun ma yakan roki mutuwa kafin irin wannan fitinar mai batarwa ta riske shi. Faman mata qabla wuqu'ihi fi shay'in min hadhihi al-fitan faqad hafizahu Allah wa hamah. Wanda duk Allah ya karɓi ransa kafin wannan irin wannan fitinar mai batarwa ta auku, to Allah ya tsare shi, ya kiyaye mishi addininsa. Kamar yadda ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin Mahmud ibn Labid radiyallahu ta'ala anhu, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Annabi yake cewa ithnatani ithnatani yakrahuhuma ibn Adam, yakrahu al-mauta wal mautu khairun lil mu'mini min al-fitan, wa yakrahu qillata al-mal wa qillatu al-mali aqallu lil hisab. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abubuwa guda biyu dan adam baya san su. Wannan halitta ce Ubangiji ya halicci duk wani dan adam da su, da kin waɗannan abubuwa guda biyu. Ba wai wani abu ne da mutum yake iktisabi ba, a'a, da daman jibilla ce ta dan adam, haka Allah ya halicci dan adam da su. Abu ɗaya, ya krahul maut, yana kin mutuwa, ba wanda yake son mutuwa, kamar yadda Nana Aisha take cewa kulluna yakrahu al-maut ya Rasulullah, ai dukkan mu ba mu son mutuwa. Allah ya halicci dan adam da wannan, yana da wannan, yana kin mutuwa. Yace wal mautu khairul lil mu'mini min al fitan, amma mutuwa tafi alkhairi ga mu'mini daga aukawa cikin fitinu. In ya zanto wata fitina, wata guguwar fitina za ta taso wanda za ta iya cinye shi da addininsa, to gara a ce ya mutu kafin wannan fitina ta zo. Kaga a nan mutuwar ta fi masa alkhairi. Wa yakrahu qillatal mal, kuma dan adam baya son ƙarancin abin hannu, ya zanto ya tashi abin da yake hannunsa ba yawa, yana son kullun ya ga yana samu. Wani a hisabin dan adam haka ne, ba zai so ya rasa ba. To amma wa qillatul mali aqallu lil hisab, ƙarancin dukiya za sa samu ƙarancin hisabi ranar gobe kiyama, yawan ta kuma yawan hisabinsa. Kamar ne zo cikin hadisi Ibn Mas'ud da waninsa da Abu Barzah al-Aslami, da cewa sai an yi wa mutum tambayoyi, la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala an arba'in, daga ciki wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa. Ita ce Tambayar daga cikin tambayoyin da za a masa, dukiyarsa ta ina ya same su, ta ina ya same ta, kuma ta yaya ya kashe ta. Duk sauran tambayoyin za ka ga cewa tambaya ce guda ɗaya, amma wannan tambaya ce mai ƙwar biyu, A da B ce a ɗaya. Min aina iktasabahu, ta yaya ya samu kuɗin, kuɗin halal ne ko kuɗin haram ne, kuɗin da suka shigo ta hanyar da ta dace, halattacciyar hanya ko ta haramtacciyar hanya ya same su, sai ya bada ansa. Sannan wa fi ma anfaqahu, ta yaya suka ƙare, ta yaya ya kashe su. To kaga idan ya zanto abin da yake hannunsa da yawa, ana maganar miliyoyi ko biliyoyi, wanda shi ma watakila shi kansa bai san iya yawansu ba, wanda a ranar gobe kiyama za a tsaya masa wannan hisabi, haka babu shakka zai ji jiki. Kowace naira ina taya ta shigo kuma taya ta fita. Wanda yake da a ce yadda wanda yake da biliyan da wanda yake watakila 100,000 da kudinsa sanda ya mutu, ko miliyan 1, wanda yana da miliyan 100, kaga hisabun su ba zai zama daidai ba. Saboda haka shi yasa annabi ya ce wa qillatul mali aqallu lil hisab. Duk da mutum baya son ƙarancin ruwa, ƙarancin, amma aka je lahira wannan da ba shi da shi da yawa shi zai fi farin ciki in ya je da kyakkyawar wato zuciya, to aka zo hisabi shi zai farin ciki, domin zai ga yadda wancan ake bin sa keke da keke, shi kuma ba da kamar ka taho airport ne baka da kaya, ba magana ita maka checking ana dudduba a jawo wannan a ce wannan me a ciki, buɗa buɗa nan, ka zo kawai wucewa za ka yi. Wannan kuma ya zo da kaya niki-niki, yana ɗauko su ya aje, ya ɗauko ya aje, ya ɗauko ya aje. Babu shakka tsayawa da za a yi ta bincikensa sai ya zan ya ji jiki. A lahira ba alfarma, bare kawai a zo a wuce, dole sai an yi masa wannan binciken. To wannan shine abin da waɗannan malamai suke faɗa dangane da waɗannan ayoyi guda biyu, da kuma za mu ga cewa gaba ɗaya cikin bayanansu sun takaita mana cewa ta duniyar gaba ɗaya da duk abin da ta kunsa, mai daɗi da marar daɗi, duk jarraba ce. Insha Allah subhanahu wataala ya ce wa nabluukum bil khairi bil sharri wal khairi fitna, muna jarraba ku da fitinar shar al khairi, abin fitinar sharri da fitinar alkhairi. Sannan Allah ya ce wa ilaina turja'u, kuma dukkaninku gare mu za ku koma, dukkaninmu gare mu. Kun ga duk wannan martani ne game da abin da su waɗancan suke, su kafirai suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam fatan ya mutu, cewa to mutuwan nan kuma kowa sai ya yi ta. Ita dai duniya daman ba zama aka zo ba, an zo ne wani ɗaki na jarrabawa, kuma jarrabawa na iri-iri ce, akwai wacce za ta zo maka da daɗi, akwai za ta zo maka da tsanani, amma dukkaninsu jarrabawa ce. Yadda ake faɗuwa a cikin jarrabawa da ake ganin sauƙi ce, ya fi yawa akan wacce ake ganin mai tsanani ce. Sannan gaba ɗaya in aka gama wannan jarrabawar, to gaba ɗaya kuma za a tarkata a koma ga Allah subhanahu wataala. A nan ne za a fitar da sakamako na wanda ya ci da wanda ya faɗi. A nan watakila wani zai riƙa ganin kamar yadda Allah ya ba mu labarin cewa rabbi akraman, zai riƙa ganin an karrama shi, ai mu duk tambayoyin da aka yi mana ashe duk ba sauƙi ne, ba wata tambaya mai wahala. Saboda ka riƙa ganin shi ya haye. To sai an je can ne zai gane cewa ashe menene ansar ko kuma jarrabawar da aka yi ya ci ko bai ci ba. Sai yasa cewa ilaina turja'un, gare mu ku duk gaba ɗaya za a mayar da ku, za a mayar da ku don a bijiro da ayyukanku, ai muku hisabi. Thumma inna ilaina iyabahum, thumma inna alaina hisabahum. Allah subhanahu wataala inna ilaina iyabahum, makomarsu gaba ɗaya zuwa gare mu ne. Thumma inna alaina hisabahum, sannan hisabinsu duka yana kanmu. Sai Allah ya ci gaba da cewa
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
Allah ya ce wa idza ra'aka alladhina kafaru, idan waɗanda suka kafirta suka ganka, in yattakhidunaka illa huzwa, suna riƙe ka abin izgili, wato suna yi maka izgili. A hadha alladhi yadhkuru alihatakum, suna cewa ashe wannan shine wanda yake yanzu, wannan shine wanda yake aibata allolinku, wa hum bi dhikrir rahmani hum kafirun, amma su suna kafircewa ambatan Allah mai rahama. A wannan aya Ubangiji subhanahu wataala Yana ambatan abinda mushrikai suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cutarwa lokacin da suka haɗu da shi a gaban idansa, banda wacce suke yi masa a bayan idansa. Akwai cutar wadda suke masa a bayan idansa na kulle-kulle da baƙaƙen maganganu da ɓata shi a gaban duk wani wanda suka haɗu da shi. To kuma akwai wanda suke yi in sun haɗu da shi ido da ido, gaba da gaba, shine Ubangiji yake faɗa anan. Wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakhizunaka illa huzwa, idan waɗanda suka kafirta suka ganka sai su riƙa yi maka izgili, suna nuna wato suna wulaƙanta ka, suna gaya maka maganganu na izgili na batanci. Ce in yattakhizunaka illa huzwan, ba sa riƙon ka sai izgili. Aka kawo masdar dan a nuna mubalaga wajen izgilin da suke yi masa, wato izgilin da suke yi masa ya kai matuƙa, shi yasa aka yi amfani da masdar lil dilala alal mubalaga. A sashin su zai riƙa sayo sashi in suka haɗu sai su riƙa maganganu. Hadha alladhi yadhkuru alihatakum, yanzu wannan daman shine yake bata muku allolinku, shi yake aibata muku gumakanku da kuke bautawa. Ma'ana yadhkuru alihatakum bisu shine ma'anar jumlar. Yadhkuru alihatakum ay bisu, shine dama yake magana akan allolinku. To dawa aka ce shi yake magana dama akan gumakanku, to kowa ya san ba magana arziki suke nufi ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai faɗi wata magana mai daɗi akan gumakansu ba. Abinda qarina take nunawa, qarinatul hal, qarinatul maqam, shine yadhkuru alihatan bisu, yana faɗar miyagun maganganu a game da allolinsu. A nan qarina ce za ta fito da ibarar ma'anarta, yadhkuru alihatakum abisu, ko da ba a faɗi muta'allaq din ba, to qarinar hal, alqarinar haliyya, yadda yanayin yake tsakaninsu da shi zai bayyana cewa yana ambatan allolinsu, ma'ana yana aibanta allolinsu. Zai zo a cikin wannan sura, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, mun ji dai wani ɗan saurayi yana magana akan su. To kaga yana magana akan su, me yake cewa ba a faɗa ba, amma kuma tunda wani abu ne yanzu ya faru, an rurrusa allolin nasu, an faffasa su, an bar guda ɗaya, sai aka zo ana cewa waye yayi wannan, man fa'ala hadha bi alihatina, waye yayi mana wannan, waye ya rusa mana allolinmu. To aka ce amin ji wani yaro yana magana akan su. Kaga kai ma ka san yana magana akan su, ma'ana yana faɗar magana mara daɗi game da su. Saboda haka tunda mun ji shi, shine yayi. Kuma wannan magana suna yin ta cikin fushi. Na dama an gaya mun yana magana a kaina, to kai ma ka san yana magana a kansa, ba yana faɗa alherinsa ba, yana magana a cikin fushi. Ce na ji labarin yana magana a kaina, ma'ana yana magana a kaina mara daɗi. A Ibn Taymiyyah a cikin Bayanu Talbisil Jahmiyya yake cewa irin wannan, wa hadha yu'rafu bima yuqranu bil lafz, irin wannan ibarar ana fahimtar ta da irin lafazin da ta zo tare da shi. Fa idza dhukira man yabghudhu ash-shakhs wa yu'adihi, idan aka faɗi mutumin da yake kin wani, yake gaba da shi, wa qila huwa yadhkuruhu, aka ce ai yana magana akan sa, wani ne yana kin wani sai ake magana, aka ce ai daman yana magana akan sa, to kai ma ka san annahu yadhkuruhu bishar, yana magana ce akan sa mara daɗi ta sharri. Wa idza dhukira man yuhibbuhu wa yuwali, amma aka faɗi wanda yake son shi, yake ƙaunarsa, aka ce ai wane wane na masoyinsa ne, aka ce ai na je yana magana akan sa, sai yana magana akan sa mata alheri, yana faɗa alherinsa. Wa qila innahu yadhkuruhu, ulima annahu yadhkuruhu bil khair, wa qad ulima anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam yabghudu alihatahu, kuma abu ne sananne an san Annabi sallallahu alaihi wasallam baya san allolinsu, baya san ababan bauta. To yayin da suka ce a hadha alladhi yadhkuru alihatakum, yanzu dama wannan shine yake magana akan allolinku, urifa anna al-murad dhikruha bishar, nan zamu fahimci ashe abinda ake nufi shine yana magana akan su da abinda ba sa so, abinda yake sharri ne a wajen su. Yayin da Allah ya zarge su annahum kafiruna bi dhikrir Rahman, ce wa hum bi dhikrir rahmani hum kafirun, ayar ƙarshen ta ce wa hum bi dhikrir rahmani hum kafirun, su kuwa ba sa suna kafircewa ambatan Ubangiji. To wani irin ambatan Ubangiji suke kafirce masa? Shine Abinda za mu fahimta a cikin siyakin shine suna kafircewa ambatan Ubangiji da abin da ya cancanta ambace shi da shi, da abin da ya cancanta ambace shi da shi. Yayin da za a ambace shi da wahdaniya, da kadaita Allah subhanahu da kadaita shi da bauta, to ba za su so haka ba. Wa idza zukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Duk sanda aka ambaci Allah shi kadai, to zukatan waɗanda ba su imani lahira ba za ta shiga, za ta kuntata cewa ya za a yi a riƙa ambatan cewa Allah kadai za a bautawa. Wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallau ala adbarihim nufura. Shi idan ka ambaci Allah shi kadai a alqur'ani, shikenan sai su juya baya su bijire. To shine Allah ya ce wahum bi dhikrir rahmani hum kafirun, amma su fa sun kafircewa ambatan ar-rahman. Wato su waɗanda suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam izgili cewa shine dama yake magana akan yake aibanta allolinsu, sun manta fa su sun kafircewa Allah mai rahama wanda ya masu ni'imomi. In butulci dai su suka fi kowa butulci. A malamai sun yi wa wannan gaba wa hum bi dhikrir rahmani hum kafirun a fassarori daban-daban, wanda dukkaninsu suna iya shiga ƙarƙashin ma'ana guda ɗaya. Wasu suka ce kafiruna billah, suna kafircewa Allah da abin da ya wajaba a ambace shi da shi na wahdaniya. Wa hum bi dhikrir rahmani hum kafirun bi dhikri wahdaniyatillah. Ba sa san, ba sa yadda, ba sa ambatan wahdaniya ta Ubangiji, cewa Allah shi kadai ne ya cancanta a bauta masa. Wani a dunkule ra'ayin Muqatil ibn Sulaiman da Zamakhshari da An-Nasafi a cikin tafsirinsa da wasu daga cikin malamai, cewa hum bi dhikrir rahmani ay bi dhikri wahdaniyatir Rahman, suna kafircewa kadaitakar Ubangiji, ambatan kadaitakar Ubangiji da dantakarsa. Wasu suka ce wahum bi dhikrir rahmani ay bi dhikri ma yastahiquhu ar-rahman min al-madhi wath-thana, suna kin yaban Ubangiji da abin da ya cancanta a yabe shi. Shine wahum bi dhikrir Rahman, ba sa ambatan Ubangiji da abin da ya cancanta a ambace shi. To wannan shine ra'ayin Ibn Jarir at-Tabari da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Har Ibn Taymiyyah cikin bayanin Talbis al-Jahmiyya yake cewa waɗanda suka manta Allah subhanahu wata'ala su ne kafirai, wanda sun manta da Allah subhanahu wata'ala. Wani lokaci ai zai yana ɗarsuwa a zuciyarsu, sukan buƙace shi har ma su yi addu'a idan sun shiga cikin rintsi cewa ya fitar da su. Kuma in an tambaye su waye ya halicce su, sukan ce Allah subhanahu wata'ala ne ya halicce su. Sai dai duk da haka ba sa ambatan Allah da abin da ya cancanta su ambace shi da shi na yabo. Sauraka kuma ba sa ambatan, ba sa karɓar abin da ya zo da shi a cikin, ya saukar a cikin littafinsa na umarninsa da haninsa, ba sa gaskata abin da yake cikin littafinsa na labaran da ya bayar, kamar yadda Allah yake cewa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Saboda ayoyin Ubangiji subhanahu wataala ba sa gaban sa. Wasu kuma suka ce wa hum bi dhikrir rahmani, ana nufin adh-dhikrul warid min ar-rahman, shine alqur'ani. Adh-dhikrur Rahman shi abin da ya zo a farkon sura, iqtarabat as-sa'a, iqtaraba lin-nasi hisabuhum ko wa hum fi ghaflatin mu'rid ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa sama'uhu wa hum yal'abun. To wannan ma ya'tihim min dhikrin shine a nan dhikrir Rahman din, abin da yake zuwa musu a cikin alqur'ani na ambatan, na abin da yake zuwa musu daga Allah na alqur'ani na wa'azi, shi suke kafircewa. Saboda haka azzikir a nan suka ce ana nufin shi kansa alqur'anin. Wa hum bi dhikrir rahmani ay bi dhikrir rahmani ay bi dhikril warid min arrahman wa huwa alqur'an. Suna kafircewa wa'azin da ya zo musu daga Allah mai rahama. Wanda suka yi wannan tafsirin akwai al-Qurtubi, akwai Ibn Abu Hayyan al-Andalusi, akwai Ibn Ashur a cikin littafin tafsirinsa. Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir yake cewa wannan shi yafi zama zahiri a ce suna kafircewa ambatan da ya zo musu daga Allah mai rahama shine Alqur'ani. Yace ma'ana suna kafirce masa shine suna inkarin sa, ba su yadda cewa Alqur'ani wata aya ce da take nuna gaskiyar manzo sallallahu alaihi wasallama. Tunda a can baya Allah ya gaya mana suna cewa falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun, ya zo mana da wata aya mana kamar yadda aka aiko manzannin farko. To ai manzannin farko aka aiko su da aya, shi ma an aiko shi da aya, ayar ita ce alqur'ani. Ashe kaga ba su yadda cewa alqur'ani aya bace.
To shine anan Allah ke cewa hum bi dhikrir rahmani hum kafirun. Sun kafirce mu wannan ambato, shine alqur'ani da yazo daga Allah mai rahama. Kuma yana daga cikin kafircewa alqur'ani kafircewa cewa akwai ranar da za a tashe su, tashin su bayan mutuwa, wanda alqur'ani yazo da shi. A wasu malamai kuma suka ce wa hum bi dhikrir Rahman ana nufin suna kafircewa ambatan sunan Allah ar-Rahman. Ambatan sunan Allah ar-Rahman yana daga cikin sunayen da kafirai idan aka ce da su su yi abin nan, su yi sujjada ga wa idza qila lahum usjudu lir-rahman qalu wa man Rahman anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Idan aka ce ku yi sujjada ga mai rahama, sai su ce wa man Rahman, waye ko mai rahama? To mu ba mu san wani, sai la na'rifu ar-rahman illa Rahman al-yamama, suna nufin Musailimatul Kazzab. Mu banda Rahman al-yamama ba mu san wani Rahman ba. Tare da cewa ƙarya suke yi, sun san akwai wannan, yana daga cikin sunayen da sun san da shi a cikin sunayen Allah subhanahu wataala, don ya zo a cikin waƙe-waƙen su. Ala darabat tilka alfatatu hajinaha ala qata ar-rahmanu rabbi yaminaha. Kaga a cikin waƙa ce ta jahiliya, amma kalmar ar-rahman ta zo sifa ga Allah subhanahu wataala, ala qata ar-rahmanu rabbi yaminaha. Ashe sun san ar-rahman yana daga cikin sunayen Allah. Ibn Jarir at-Tabari ya ka irin waɗannan baitocin a tafsirinsa wanda suke nuna cewa Larabawa a jahiliya sun yarda cewa ar-rahman yana cikin sunayen Allah, kuma sun ambace shi a cikin sunayensa. To amma duk da haka, saboda girman kai, sai suke bijirewa sunan Allah ar-Rahman. To suka ce a nan ayar abinda take nufi kenan. Saboda haka abinda yake cikin suratul Furqan, wa idza qila lahum usjudu lir-rahman, yana fassara wannan da yake nan, wa hum bi zikrir rahmani hum kafirun, wato sunan Allah ar-Rahman suna bijire masa. To wannan aya dai dunkule tana nuna wautar kafirai, tana nuna wautar kafirai sun dukufa wajen ambatan gumakansu da yaban gumakansu, yayin da za a ce gumakan nan nasu ba su da amfani, ba sa ceto, ba za su yi musu komai gaban Allah ba subhanahu wataala, ba su kusantar da su zuwa ga Allah ba, sai su fusata, sai su riƙa aibanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan, cewa yana aibanta hadha alladhi yadhkuru alihatakum, wannan ne suke bata allolinku, wannan shine kuma zai ce Allah ya aiko shi, wa idza ra'awka in yattakhidunaka illa huzwa, hadha alladhi ba'atha Allahu rasula, wannan shine Allah zai aiko manzo wanda yake bata muku allolinku. Saboda haka suna ganin yana bata su, bata wannan da yake wa allolin suna ganin kamar wani abu ne wanda in aka bar shi ya ci gaba da yi to zai jawo da yawa a bijirewa allolin nasu. Saboda ana gaya wa mutane cewa allolin naku ba su da amfani, ba sa cutarwa, ba sa amfanarwa. Yau da gobe za ta sa mutane su gane abin nan zama'ir ɗinsu, zukatansu su farka, su gane kuwa ai kuwa ba mu taɓa ganin wani amfaninsu ba. Wannan zai sa su bar su. Shi yasa suke cewa in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Kiris kiris ya batar da mu mu bar allolinmu ba dan mun haƙura ba, mun dage. La ce wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azab man adallu sabila. Lokacin da za su ga azaba za su gane cewa wane ne ya bata. Saboda haka su suka fi cancantar a yi musu izgili, a yi izgili da su, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai shine bautar Allah subhanahu wataala da tabbatar da wahdaniyar Ubangiji da kira zuwa ga Allah subhanahu wataala shi kadai, da kushewa dukkan wani abin da ake bautawa ba shi ba. Don haka shi ba shi ne wanda ya cancanci a abin, amma su suka tattara sifofi na waɗanda za a kushe, na waɗanda za a yi wa izgili. Saboda haka ba su ne ya kamata a yi wa izgili, amma ba su sai kamata su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam izgili ba. Kuma anan duba ku ga yadda aka yi amfani da kalmar Ar-Rahman, wa hum bi dhikrir Rahman, cikin sunayen Ubangiji aka ɗauki kalmar Ar-Rahman da aka ƙara fito da munin ɗabi'arsu da munin halinsu. Domin Ar-Rahman shine wanda yake da rahama, cikin rahamarsa ya sakar muku da ni'imominsu daban, ni'imomi daban-daban. Amma duk da haka, duk da waɗannan ni'imomi da ya ta kwararo muku ta ko'ina, gashi nan sun baibaye ku ta ko'ina, amma kuma ku riƙa butulce masa har kuna kafirce masa. Saboda ka ambatan sunan Ar-Rahman a cikin wannan siyaki yana ƙara fito da munin halinsu da munin butulcinsu da suke wa Allah subhanahu wataala. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya yafe mana.
Wannan annoba da muke fama da ita, Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙinta, Allah ya yi mana ita, Allah ya ba wa waɗanda suke marasa lafiya lafiya, waɗanda suke da lafiya Allah ya ƙara tsare su. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta ma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.